Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu, inda muke karanto muku littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri. Littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kemashi. Inda ni kuma Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita, zan ci gaba da karanto mana wannan littafi a kodayaushe. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Ki fansa zuwa garina, domin rashin ki zai sa in rashin rai da rayuwata.
Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Cikin zafin rai Mu'azzam ya ce, "Haka na ce." Jamilu ya ce masa, "In ko har zamanta a cikin gidan nan zai ɓata ran mahaifiyarmu, to ina mai tabbatar maka sai nata yafi na mahaifiyarmu ɓaci." Nan da nan muryar Mu'azzam ta fara rawa alamun kuka, ya ci gaba da magana yana cewa, To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Har ya samu rauni, ko idan kina son ta, mai yasa ke ba kya fito ba ki tambaya.
Ya Jamilu, na roƙe ku don Allah kar ku takura wa Maryam. Ni na fi son Maryam ta idda a nan ne, amma ba dai gurin zama ba. Kai ka san in dan gurin zama ne, ko ina zan iya ɗaukan Maryam na kai ta. Ko Najeriya take son bari, zan kai ta duk ƙasar da take so domin ta ji daɗin zama. Kowace ƙasa take son zama a cikinta, in dai za ta ji daɗi, to haƙiƙa ni zan iya kai ta wannan ƙasa. Jamilu cikin mamaki ya ce, "Wai Ma'azam, kuka kake yi?" Cikin rawar murya Mu'azzam ya ce, "Kana kusa da mama ne? Dan ba ni ita." Jamilu, wanda jikinsa ya sanyi da jin kukan Mu'azzam, ya miƙa wa Amma wayar tare da faɗin.
Domin rashin ki zai sa in rashin rai da rayuwata.
Mu'azzam ne. Amma ta karɓi wayar ta kara a kunnenta tare da yin sallama. Mu'azzam ya amsa mata tare da ci gaba da magana inda yake ce mata, "Mama, don Allah alfarma zan roƙa." Amma ta ce, "Ina jin ka." "Don Allah ina roƙonku kada ku takurawa Maryam ku ce sai ta dawo gidana. Tana da hujjar yin hakan. Ku yi mata addu'a Allah ya bata wanda ya fi ni komai." Amma bata san lokacin da ta ce Ibrahim ba za a samu ba. Zaman lafiyarta da mu shine ta koma ɗakinta ta zauna tun kafin wasu su ji. Amma tana magana da ƙarfi ne domin Maryam ta ji, wadda take zaune a ɗaki. Mu'azzam ya ci gaba da magana ya ce mata, "Ku yi haƙuri, zan zo Zaria, idan na zo zan yi muku bayani, zan muku cikakken bayani da kaina."
Ina tunani da dafe-dafe, zuciya tana ce da ni ruwa za.
Sai kuma alfarma da zan roƙa mama. Ina roƙon kada ku sanya Maryam cikin wata damuwa, domin na san ba da san ranta ta nemi rabuwa da ni ba. Maryam tana cikin tashin hankali. Idan aka ƙara mata wata damuwar, sai wani ciwon ya zo ya same ta. Ku yi haƙuri mama. Takaici ne ya cika ma Amma zuciya, ta ce masa, "Kaga, ni fa ban fahimce ku ba, daga kai har ita ban gane muku ba." Takaici ne ya cika ma Amma zuciya, ta ce masa, "Kaga, ni fa ban fahimce ku ba, daga kai har ita ban gane muku ba. Amma watakila idan ka zo ɗin sai na fahimci inda kuka dosa." Mu'azzam ya ce, "To mama, amma don Allah karki bari Jamilu ya ƙara taɓa ta." Ba tare da ta bashi amsa ba ta kashe wayarta. Jigon Amma ta yi kanta ya ɗaure, ba ta san wani irin tunani ma za ta yi ba. Kuka Mu'azzam yake yi, kuma tabbas kamar yadda ya rubuta a cikin takardar, dole ce ta sa shi sakin Maryam. Amma ta dubi Jamilu wanda yake ta 'yan faɗace-faɗace, ta ce masa, "Ina ganin ka koma kasuwarka kawai. Shi fa kuka yake yi, kuma a zancensa za ka gane cewa ita ce ta tilasta ya sake ta." Jamilu ya ce santa ne kawai da ya ɗora ma kanshi, sai ka ce wata autar mata. Ta matsa mashi ya sake ta, kuma ya tsaya yana kuka sai ka ce ba namiji ba, sannan kuma yana wani roƙon kar a takura mata. Amma ta ce, "Ni ma haka na fahimta, amma bari babanku ya dawo. Dolanta ta zaɓa, ko ta koma ɗakinta ko kuma ta nemi gurin zama, domin ni ba zan zauna da ita a gidan nan ba." Jamilu ya amshi wayarsa tare da faɗin, "Ni na koma." Amma ta ce, "To Allah ya tsare." Duk wannan abin da suke yi Maryam tana jin su, amma sai dai hankalinta ya fi da tashi sosai saboda jin cewa Mu'azzam yana kuka. Kenan har yanzu tunda ta taho Mu'azzam ɗin bai daina yin kukan ba shi ma? Ɗauko wayarta ta yi ta kunna, saƙonni suka soma shigowa, dukkaninsu saƙonnin Mu'azzam ne, ba tare da ta karanta ba ta soma gogewa. Sai na ƙarshen wanda shine farkon shigowa. Ta tsaya tsaye da idanunta suna kallon rubutun saman. Ta buɗe saƙon ta tsira ma rubutun ido. Cewa yau ita ce rana ta farko da na ɗanɗani baƙin ciki marar misaltuwa, wanda ban zaci zan maimaita shi ba bayan na farko. Maryam, na san kin san ke ce rayuwata, rashin ki babban gibi ne a cikin rayuwata marar misaltuwa. Maryam, na san idan baki dawo ba na yi bankwana da farin ciki har abada. Dan Allah ina roƙonki ki canza shawara ki dawo tun kafin ki kai Zaria.
Ta limshe ido, kenan yayi wannan saƙon ne tun kafin ta iso gida? A hankali ta zame ta kwanta a kan gado idanu limshe. Ta sani duk abin da Mu'azzam ya faɗa tabbas haka ne. Ta san irin tsananin son da Mu'azzam yake mata, wani irin so ne da ba a taɓa samun labarinsa ba ko da a littattafan shikaya. Ta daɗe tana ƙoƙarin ta gano ɗaya daga cikin wanda ya fi santa tsakanin Mu'azzam da mahaifanta, amma ta kasa gano hakan. Ta sani cewa rashin ta wani wawagigen gibi ne a cikin rayuwarsa. Hawaye ne suka ƙara zubo mata ta wani irin juyi a kan gado. Ita da kanta ta sani tabbas tana matuƙar son Mu'azzam, wanda in ta cire mahaifanta to sai shi.
Ku bani shawara yanda zan yi neman ta ba na dama. Yanzu
Ko ɗan talan yaronta ba ta jin sa a ranta kamar yadda take jin rabuwa da Mu'azzam. Wani sabon kuka ta saki tana gunji. Daidai lokacin Abbati ya shigo ya dawo daga makaranta. Shi dai Abbati babban ɗan yaya Jamilu ne wanda yake zaune a gurin Amma tun daga yayi. Abbati har ya soma murna da ganin antin Abuja. Amma sai ya tsaya ya yi sororo sakamakon ganinta da ya yi tana kuka. Ya ajiye jakarsa ya fita, amma tana alwala ta ɗago kai ta dubi Abbati. Sam ta manta da batun yin girki saboda tsananin damuwar da take ciki. Gashi har Abbati ya dawo daga makaranta. Abbati ne ya katse mata tunaninta da cewa, "Amma." Amma ta ɗago kai ta dube shi, Abbati ya tsuguna a gabanta ya ci gaba da magana yana cewa, "Antin Abuja na gani a ciki tana kuka, ba ta da lafiya ne?" Amma ta ce, "Eh." Ya ce, "Allah ya ba ta lafiya." Amma ta ce, "Amin."
Na tunani da dafe-dafe, zuciya tana ce da ni.
Gashi har ka dawo daga makaranta ban ɗora girki ba, sai dai ka sha garin rogo ko complex. Abbati ya amsa mata to, ya nufi ɗakin da ake ajiye kayan abinci. Maryam kuwa ganin Abbati da ya dawo daga makaranta sai ta tuna da Khalil ɗinta, wanda ya tafi makaranta yana yi mata bye bye. Kullum ita ce take zuwa makaranta ɗaukarsa idan direban shi ya kai shi. Shi ne ya zaɓi mahaifiyarsa da ta riƙa ɗauko shi daga makaranta. Cikin sauri ta tashi zaune ta ɗauki wayarta. Ya kamata ta tura wa Mu'azzam cewa kada ya manta. Ya tura direba ya ɗauko Khalil daga makaranta. Ta danna wayar ta fito da sunan My Lovely. Ta kara wayar a kunnenta. Ringi na farko Mu'azzam ya ɗauka, tamkar dama jira yake yi. Muryarsa a sarƙe ya ce, "Mai, yaya aka yi ne? Kin canza ra'ayi ne ko?" Ita ma muryarta a dasashe ta ce, "Ina yi maka tuni da Khalil a makaranta. In lokaci ya yi direba ya ɗauko shi." Ya lamshe idanunsa, muryarsa tana rawa ya ce, "Maryam, sam na manta da yaron nan a makaranta. Kin san tun da kika tafi inda kika bar ni har yanzu ina gurin? Dan Allah Maryam ki ce min Lovely zan dawo gare ka." Ta soma kuka. "Har yanzu a raina ban ji ina so in dawo gurinka ba, amma ina son ka, ka riƙe a ranka har abada ba zan daina son ka ba. Kai ne mutum ɗaya da nake yi wa so ƙwaya ɗaya tak. Har in mutu ba zan daina son ka ba, kuma ba zan taɓa son waninka ba. Mu amincewa kanmu ƙaddara ce ta hau mu, in lokaci yayi ka aika a ɗauko Khalil."
Lamar so irin ta ƙauna gare ki ya abar so taimaka karki.
Kai ma kai wanka ka fita harkokinka. Ba tare da ta jira amsa ba ta kashe wayar, Lamo ta kwanta a kan gado ta rintse idanunta. Tana ta tuno dalilan da suka tilasta mata buƙatar saki, waɗanda ko a gaban alƙali ta baje su, to dole zai halasta mata sakin kuma ya rushe auren cikin gaggawa. Sai dai tana buƙatar ɓoye sirrinsu kuma ba za ta taɓa tona asirin masoyin mijinta ba. Wasu zafafan hawaye ne suka zubo mata tana kashe wayar. Daidai lokacin yana faɗin, "Mun saba wanka tare da ke mai, ban iya cuɗe jikina ba, na manta ya zan yi wanka da kaina." Yana rangaji ya nufi gefen masu aiki ya tarar babu kowa. Don haka sai ya shiga kicin ya ɗauki wayar bakin gate ya kira masu gadi. Suka ɗaga, ya ce, "Baba Lado, ina direban Khalil?" Ya ce masa, "Gashi can, a bashi?" Ya ce, "A'a, kawai ka gaya masa ƙarfe 3:30 ya je makarantar su Khalil ya ɗauko shi."
Ta ba na dama yanzu zan gaya mata yaya sunanta har ya zo ko.
Baba Lado mai gadi ya ce, "Zan sanar da shi, ranka daɗe." Cikin ɗakin Maryam ya shiga yana bin hotunansu da kallo. Hawaye na zuba daga idanun shi. Ya isa gaban wani hoto da suka ɗauka a Dubai a cikin swimming pool. Yana rungume da ita ta baya, ita kuma tana rungume da Khalil a gabanta. An saka shi a cikin irin 'yar tayar nan da take hana mutum nutsewa a cikin ruwa. Hannu ya kai yana shafa hoton yana faɗin, "Maryam, duk da na san kin tafi da hujja, ina roƙon ki yafe ni ki dawo.
Ina son ki Maryam, so mai tsanani. Ina fatan Allah ya huci zuciyarki a bar ƙaunata. Ya juya ya koma ya zauna a bakin gado, jinsa yake yi ya zama tantagaryar maraya. Sallah da idara bai tashi daga gurin ba har lokacin da ya jiyo muryar Khalil ya dawo daga makaranta yana cewa, "Umma, Umma." Gaban Mu'azzam ya faɗi, ya yi ƙoƙarin danne wani takaici da ya taso masa, ya ɗaga murya tare da faɗin, "My boy." Khalil ya shigo ɗakin Mu'azzam ya buɗe hannu da faɗin, "Zo nan yaro na." Khalil ya faɗi a jikin mahaifinsa tare da faɗin, "Abba, baka da lafiya ne yau baka je ofis ba?" Amsa masa Mu'azzam ya ce, "Lafiya ta ƙalau, ina son na huta ne yau." Ya zauna a kan cinyarsa tare da faɗin, "Abba, ina Umma?" Mu'azzam ya amsa masa, "Ta tafi Zaria, amma shine bata gaya min ba?" Khalil ya faɗi haka tare da duban fuskar mahaifinsa. "Shine bata faɗa min ba don kar in ce zan je?" Mu'azzam ya amsa masa, "Ta ƙi faɗa maka ne kasantuwar ba a yi hutun makaranta ba. Ka sani dai rigima za ka yi idan ta faɗa maka." Yaron ya gamsu ya ce, "To yaushe za ta dawo kenan?"
Masoyi ga masoyi cikin duhun so, ashe rabo na ƙauna.
"Ba za ta daɗe ba insha Allahu," in ji Mu'azzam. Yaron ya dariya ya ce, "Abba na, in ma ta daɗe ba sai mu yi mata irin wanda muka taɓa yi mata ba, mu je kawai mu ce mata ta zo mu tafi." Mu'azzam ya ƙirƙiro yaƙe don kada yaron ya fahimta, tare da faɗin, "E kuwa, haka za mu yi mata yaro na. Ka tuna lokacin da kuka je sallah na ce ku je ku yi kwana 3, kuka je kuka yi kwana 4. Na zo na ce ku fito mu tafi da magariba ko?" Khalil ya amsa, "Eh, na tuna Abba. Har ma da muka taho a cikin mota ta ɓata rai sai ka fara lallashinta." Khalil ya ƙyalƙyale da dariya ya ci gaba da cewa, "Ka ce haba mai, kin san ku ne rayuwata ke da boy, haka ka ce ko Abba?" Cikin mamakin Khalil Mu'azzam ya ce, "Dama ka ce kana jin mu, wannan yaron ka cika wayo." Khalil ya sa dariya ya ce, "Ina jin ku mana." Mu'azzam ya ce masa, "To jika ka ce Hajara ta cire maka kayanka ta baka abinci." Ya ce to, sannan ya nufi sashen gurin mai kula da shi. Mu'azzam ya zabga uban tagumi ya tsunduma tunani, yana ta famar tunanin ya yaron zai ji duran da ya fahimci mahaifiyarsa ta bar su. Wayan Khalil yana matuƙar bashi mamaki sosai. Ya sake miƙewa da wayar shi a hannu ya danno layin Maryam tare da fatan ta ɗauka. Har ya cire rai da cewa za ta ɗaga domin kuwa tana dab da tsinkewa. Sai ko ta ɗaga ya ce, "Mai." Ta ɗanyi shiru ba ta yi magana ba. Ya ce, "Maryam." Ta ce, "Na'am." Gabansa ya yi mugun faɗuwa ya ce, "Yanzu shikenan Maryam kin zama ba tawa ba?" Maimakon amsa sai kawai ta ce masa, "An ɗauko Khalil daga makaranta?" Ya ce mata, "Eh, dama kiran ki ne in ce miki ki kira shi."
Sallama nake yi, sallamar so irin ta ƙauna.
Sannan kuma ki san me za ki gaya masa don ya yi min zantuka irin na masu hattara. Ashe mun zo lokacin da yake iya fuskantar halin da muke ciki. Maryam ta amsa masa a gaggauce, "Ya san me ya faru?" Mu'azzam ya ce, "A'a, na dai faɗa masa kawai kin je Zaria." Maryam ta ce, "To shikenan, zan kira shi yanzu, amma kai ka ci abinci?" Mu'azzam ya sauke wata zazzafar ajiyar zuciya ya ci gaba da faɗin, "Na yi imani ke ma baki ci abinci ba, kuma baki bar su mama sun ci abinci ba saboda yawan kukan da kike yi, haka ne?" Dirintsi Maryam ba ta ƙarya sai dai ko don ta yi wani gyara, tana da wannan shaidar gurin danginta da kuma masoyin mijinta. Maryam ta amsa masa, "Haka ne, amma ko girki ma ta kasa yi. Na san dama za a yi haka. To amma tun da ke ce kika jawo, ki tashi ki neman muku wani abu kusa a bakin ku, kin ji?" Maryam ta ce, "Baka san ya nake ji ba. Yanzu haka zazzaɓi ne a jikina mai matsanancin zafi yake damuna. Ba zan iya ba Mu'azzam." Mu'azzam ya dafa ƙirji don jin ta kira sunan shi. Mu'azzam ya rintse ido. Hakan na nufin shikenan waɗancan sunayen da take kiransa da su sun zama tarihi. Wani huci mai tsananin zafi Mu'azzam ya furzar tare da faɗi a cikin ransa, "Kai, ba zai taɓa bari haka ta faru ba." A hankali Mu'azzam ya kirawo sunanta, Maryam. Ita ma kanta ta ji wani iri domin ba za ta iya tuna lokacin da Mu'azzam ya kira Maryam na ƙarshe ba, sai dai mai. Mu'azzam ne ya katse mata tunanin da take yi tare da faɗin, "Kin ga halin da kika jefa mu ciki ko? Ina tsoron ranar da Khalil zai gane halin da muke ciki.
Na ƙauna inda rai shi ba zai gushe ba.
Ina tsoron ranar da Khalil zai gane mun rabu. Ki yi haƙuri mai, don Allah ki dawo ba da ni ba." Maryam ta ɗanyi jim, zancen ya ratsa ta, Ji take yi kamar ta amince. Wata zuciyar take ce mata, kin amince ki faɗa halaka saboda son ranki? Ta ɗan rintse ido tare da yin ajiyar zuciya. Me yasa kake kasa fahimta ta ne? Zuciyar Ma'azam ta ɗan karye. Na fahimta, Maryam. Abinda ya bata amsa kenan. A yanzu za ku iya sauke manhajarmu a cikin Google Play Store domin sauraron shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Ga masu buƙatar sauke wannan manhajar tamu, sai su gangara a ƙarƙashin bidiyonmu su duba a comment na farko ko kuma su duba a ƙarƙashin description, za mu saka muku link domin sauke wannan manhaja tamu. Muna miƙa godiya ga ma'abota wannan tasha tamu da comment da liking da kuke mana. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Inda rai shi ba zai gushe ba. Sallama nake yi, sallamar so irin ta ƙauna gare ki ya abar so, taimaka karki ba da raina.